Wa zan samu in gaya wa matsala na in ba ke ba. A lokacin ne na ta kiran ki wayarki ba ta shiga. Babu irin wulaƙancin da Muktar baya min. Ke duka na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ƙarshen ta ma har fasa min kai yayi. Ke fita ban isa in fita ko nan da ƙofar gida ba. Kullum duka, ya ce min ga abin da zai ci, in na dafa ya zo ya ƙara cewa ba shi zai ci ba. Ya maida ni kika san wata baiwa wacce ba auren ta yayi ba. Ina kika san baiwa haka ya maida ni wallahi.
Wannan magana naki da gaske?
Ina gaya miki?
Na yi mamaki sosai. Irin soyayyan da ke tsakanin kun nan?
Ki dai ki bari kawai.
To ko dai akwai wani abu da kike mai ƙawata wanda ba kya kyauta mai. Amma na ga yana son ki sosai kuma yana baki kulawa. Ya aka yi juya kuma abin ya koma haka?
Wallahi ni kaina ban sani ba. Ke kin san babu abin da zan ɓoye miki. Inda ina yi wa Muktar wani abin da bai kamata ba, kin san ke ce ta farko wacce zan fara gayawa.
Haka ne kuma gaskiya. Ko da yake haka ne fa yanzu mazan kin san sun juya. The amount of cases ɗin da muke samu kenan yanzu. Kowa in kika zauna da ita za ta dinga yawan kawo complain na mijinta. To, kin san shi rayuwa dama sai da haƙuri. Yana da kyau mu ƙara haƙuri a duk abin da muke yi. Ki yi haƙuri, ba abin da zan ce miki sai dai haƙuri. Duk wani ladabin da kika san kike mai da duk wani abin da kike mai ki ƙara akan na da da kike yi. Komai zai wuce insha Allah. Ki je ki ƙara haƙuri, idan har bai daina ba sai ki ƙara gaya mini, sai mu yi tunanin yadda za mu ɓullo ma lamarin.
To shi kenan, na gode ƙawata. Shi yasa a koyaushe idan na tuna ina da ke a matsayin ƙawa, ke har kin wuce matsayin ƙawa a gurina, 'yar uwa nake ɗaukan ki. Sai in ji wani sanyi a cikin zuciya na wallahi.
Allah sarki. Ayya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai wuce.
Na gode. To wai tsaraba me kika kawo mana ne?
To me kike so?
Ko ma me ni dai tsaraba ta kawai.
Ok, to shikenan, akwai wani materials da na siyo.
Ha ba dai.
Na san ki da son akwai wani lace mai kyau haka, na san ki da son lace. To kar ki damu, insha Allahu zan kawo miki ma, zan zo gidan sai in duba ku.
To shi kenan, na gode, na gode ƙawata.
Insha Allahu. Mhm.
Assalamu alaikum. Bismillah. Zainab, ba a koya miki yin sannu da zuwa ga mijinki idan ya dawo ya shigo cikin gida ba? Ko kuma irin tarbiyyar kenan da aka koya miki a gidanku? Tarbiyyar banza, tarbiyyar wofi.
Na gaya maka duk abin da za ka yi, kar ka ƙara saka iyayena a ciki.
Me zaki idan na saka?
Ni dai na gaya maka wallahi.
Ai abin faɗa suka yi, da ba su yi abin faɗi ba, da ban zo ina gaya miki ba, inda sun baki tarbiyyar gaskiya, tarbiyyar ƙwarai, da ban sako su a ciki ba.
To wai kai a haka wai tarbiyyan aka baka? Wai da me iyayenka suka fi nawa ne? Ko da yake ni iyayena ai ba su bar min abin magana ba, abin faɗa ba.
Zainab, ni kike kallon ƙwayar ido na kike gaya min wa'annan maganganun? Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kika mara?
Oh, ashe marin ba daɗi ne kake mari na kullum?
Ni?
Zainabu. Zainabu. Zainab. An fito? Don girman Allah ki tsaya. Ki haƙuri ki bani minti 2 a cikin lokacinki. Ina son mu yi magana da ke ne ta fahimtar juna. Ki sani, mijinki ne ni wanda na auro ki saboda ina son ki, ina ƙaunar ki ta kuma soyayya a tsakaninmu. Ba wai mijin hoti ho ba.
Don Allah ki zauna mai magana.
Ka faɗa, ina jin ka.
Magana ce fa na ce da ke nake son mi heart to heart.
Shi na ce koma menene ka faɗa min, dan ni ban da lokacin da zan zauna inda kake, ka gaya min koma me, ina jin ka.
Na gaya miki, na ce da ke magana ce heart to heart nake so mi da ke. Ba za ki gane ƙunshin abin da na taho miki da shi ba sai na warware miki. Don Allah ki bani minti 2 ki zauna.
To ka ce min in zo in zauna, kuma na zo na zauna, duk kayi shiru baka cewa komai. In baka da abin da za ka faɗa, ni kan zan tashi in shiga ciki.
Zainab, ki tuna da ni da ke mun yi aure ne bisa so, ƙauna da amintarwa da zuciyoyinmu da muka yi cewar mun zama ɗaya. Za kuma mu iya haƙuri da juna mu zauna tare. Amma abin da yake ɗaure min kai shine tun da muka yi aure sai saɓanin haka. Babu abin da muke a cikin gidan nan sai zaman doya da manja.
To kuma me ma ba kai ka jawo ba?
Na yadda, na karɓi laifin. Don Allah, Zainab, ki haƙuri. Mu zauna lafiya, mu sa wa zuciyoyinmu ruwan sanyi, mu ba mara kunya, mu tabbatar wa da duniya cewar mutanen kirki ne mu, masoya wanda suke son junansu. Ba fa auren dole muka yi ba. Na san inda matsalar take. Abu biyu ne ya haɗu. Na farko, ni ina da saurin fushi, ke kuma akwai wauta da yarinta a cikin maganarki, musamman wajen rainin hankali ga mutane. Amma tun da mun gane, me zai hana mu zauna lafiya? Me zai hana mu ƙaunaci junanmu? Ni na ce ki yi haƙuri, na karɓi laifin, kuma ba zan sake miki duk wani abu da kika san cewa zai iya ɓata miki rai ba. Zainabu, ki sani babu abin da ya fi daɗi a cikin rayuwar ɗan adam irin sulhu inda aka ɓata. Babu abin da Allah yake so irin sulhu. Shi yasa da ya tashi nusashe mu, idan kika duba a cikin Suratun Nisa'i, Allah ya yi magana akan ma'aurata cewar ku zauna ku yi sulhu. Idan kuka yi sulhu shi ne zai fi muku alheri. To ni dai na zo da zuciyata, don Allah ki haƙuri. Ki tuna lokacin da kafin mai aure irin soyayyar da muke bugawa. Idan na kira ki a waya, sunana a cikin wayarki Soulmate. Haka zalika sunanki a cikin wayata Hayati. To me yasa kuma sai yanzu za mu zo mu dagula wa kanmu muke zaman lafiya? Don Allah Zainab, ki haƙuri, mu zauna lafiya, komai ya wuce. Ni ta bature, bygone be bygone. Me kika ce?
To tun da ka faɗa haka, ka faɗa da kanka daga yau ka canja. Ni kuma na maka alƙawarin zan zame maka mace ta gari, kuma insha Allah ba za mu sake faɗa cikin gidan nan ba.
Kalmar da kunne na yake ta sanya ji tun da muka yi aure, amma bai taɓa jin ta ba sai yanzu. Na gode.
To ai kai ne baka so ka ji ba.
Ke, kar ki ɗauke ni wani lusarin namiji wanda nake neman sulhu da ke. Matsa ki bani guri.
Ka yi haƙuri mijina.
A ƙara haƙuri ma'aurata, komai yayi zafi maganin shi Allah ne.
A ƙara haƙuri Ma'aurata, komai yayi zafi maganin shi Allah ne.
Matata, zuciyata na gunki, ki yarda da na zarta kowa kishinki. Ki haƙuri tun da ni ke aurenki, ba rabuwa daga ziga toshe kunne.
Na shaida zaman aure bauta ne, kana biyayyar shi aikin lada ne. Mai sona kaga kai je gona ne, ina yau kuskure ya fi mini jin kai ne.
Mai sona ke ce sanadiyar samun farin ciki, na shaida ke ce duk rintsi ba kya bakin ciki. Hasken cikin gida na tilas in baki mallaki, so ba kawai ba ne.
Na san baka san yaya nake jin ka a raina ba, amma da alkawar bisa kaina ba zan yasar ba. Sanadiyar aurenmu na ƙara samun ilimi babba, na bar masu canke ne.
A ƙara haƙuri ma'aurata, komai yayi zafi maganin shi Allah ne.
Ya na ka haɗa rai?
Kenan.
Ya kike? Kai, na ji daɗin ganin ki fa.
Wallahi lafiya ƙalau. Da Allah.
Kin ganki ne kyau kenan?
Kai, ke kina da tsokana wallahi.
Da gaske mana. To ni dai ba ni labari, duk ba wannan ba, ba ni labarin duniya. Ya ina dotan namu?
Wallahi kin ga na barta a ƙasa da ita da Nani. Da ke ni ma na zo na ce bari in zo da ki, na ga na zo kusa da office ɗinki, na ce bari in kira ki idan kina nan in zo mu gaisa.
Me yasa baki shigo da ita ba? Kai, kin kyauta sosai. Ai inda na ji kin wuce ko aka bani labarin kin zo kin wuce, ko kuma daga baya kika kira ni kika ce min kin wuce nan, zan ji haushi sosai.
Ya aiki to?
To alhamdulillah. An gode Allah.
To me labari?
Labari ai yana bakin ku, ku ne amare, domin har yanzu amarcin bai fita ba.
A a a a. Ke wallahi da zolaya kike.
Yadda da gaske mana. Kin yi kyau sosai.
Dan Allah.
Wallahi ƙawata, alhamdulillah.
Ha to ya ba zan canja ba bayan sweetheart ɗina yana kula da ni.
Ai kyau na Allah!
Ke ki bari kawai. Kin san
Hey, ba ni labari dai. Ƙawana, ya aka yi haka?
ke sai kin ga yanda yake yi da ni kaman kwai in gaya miki.
Haka.
Kaman ba Muktar ɗin da yake mun ɗan banzan duka dukan safin rana daban in gaya miki. Ke ko motsi ne haka zaki ga ya tashi yana wani rawan kai yana tambaya na me nake buƙata.
Allah.
Ba ma abin da yake burge ni kamar yanda yake girmama iyayena. Ke a wannan kan na bashi A. Baki ma san wani abu ba. Kin san kowane wata da allowance ɗina?
Ah?
Wallahi tallahi.
Allah ƙawata, to ko meye sirrin ne?
Ba abin ba zaman lafiya da haƙurin.
Faɗa mini dai.
Kin san kin kika dinga ce min yi haƙuri, in dinga haƙuri, in dinga haƙuri, to ga abin da haƙurin ya kawo.
Dama ba gaskiya to, ni ma na ji daɗin jin haka. Gaskiya kin ga amfanin haƙurin kenan. Kin san dama shi aure sai da haƙuri. Shi yasa iyayenmu suke ce mana komai mu dinga yin haƙuri. Kuma idan ka yi haƙuri zaka ga alkhairin haƙurin nan gaba. Kin gani gashi nan kin gani inda kin biye surutun mutane da yanayin zafin zuciya da duk haka bai zo ya faru ba. Amma ba gashi yanzu kin ganki ne? Gaskiya na ji daɗi sosai. Kin san yadda nake son ganki cikin farin ciki da jin daɗi?
Wallahi. Ke baki ma san wani abu ba. Har wani sauri nake in zo in baki labari. Kin san sai yanzu nake na san ma daɗin aure?
Allah.
Wallahi da can sabagen koyaushe da tashin hankali. Ke in gaya miki sai yanzu ma na san daɗin aure in gaya miki. Yanda kika san jiya jiya aka ɗaura mana aure kullum soyayya mu ƙara sabuwa take.
Kin san dama shi aure ba haka ba ne gaskiya. Ni ma dai na yi mamaki fa a da a can baya irin soyayyan kun nan da kuka zo kuka faɗa cikin wannan situation ɗin, amma gaskiya na ji daɗi da na ganki yanzu. Komai ya wuce.
Amin, na gode sosai. Bari in tashi in sauka kafin ta fara ɓare baki tana kuka ba. Kin san ke ki bari kawai.
Har za ki tafi?
To sai yaushe zaki zo?
To, bari mu gani. Kin san yanayin aikin namu.
Shikenan.
Insha Allahu za ki gani, ba dai zan faɗa miki date ba, bare ki sa ido ba ki gani ba ki fushi.
Ni dai gwara ki zo don Allah.
Insha Allahu zan zo.
Na gode sosai.
To shikenan.
Assalamu alaikum, Ma Muktar.
Amma alaikum.
Dala dan tsaya ka saurare ni. Ina so in baka haƙuri ne akan abin da na maka. Ka ji ko?
Ba damuwa, kuma ya wuce.
Dala ina so ka saurare ni.
Ina jin ka.
Ni da kake gani, na kai kimanin shekara 10 da yin aure, amma tun daga lokacin da na yi aure har yau ɗin nan da nake gaya ba ban taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Me yasa?
Saboda matata mace ce wadda take da ganin idanu da kuma renuwa. Wato, da haka ta riƙa faruwa, ban samu sauƙi ba sai lokacin da na fara sa hannu ina dukanta.
Duka.
Yawwa.
Har na shirya zan fita.
To, maganan kuɗin ankon nan.
Au, har na manta wallahi.
To, ai yanzu na tuna maka.
Gashi.
A'a. Ai wannan ba zai isa ba.
Ban gane ba zai isa ba, 5,000 ce ba.
To, ai wannan kuɗin atamfa ne kawai. Kuma na faɗa maka akwai lace, akwai material.
Wallahi iya abin da nake da shi kenan a jikina. Bayan wannan ba ni da wani ƙari. Kin san ba biya albashi ba. Idan ma an biya albashin, ina da ɗawainiyar gida da zan yi, kayan abinci da sauransu, sannan kuma ga basussuka da ake bi na, dole in biya.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ka a wajen aiki sai ka zauna ka dinga tunani na daban-daban. Wannan lusuranci ne. Wallahi ni baran zauna da lusalin namiji ba. In za ka tashi ka je ka nemi aikin yi, ka tashi ka je ka nemi aikin yi. Domin ni baran ci gaba da rayuwa da wanda ba shi da abin yi ba.
Ni za ki kalla ki ce lusar namiji?
A to da wa nake yi? Ni da kai ne fa a wajen nan.
Zan miki kashedi. Duk abin da ki ga ki gayan, amma kar ki sake buɗe baki. Ki gaya min wata kalma ta cin mutunci, kin ji na gaya miki.
To me ka isa ka mun? Me za ka mun wanda da baka mun shi ba tun kana da shi, balantana yanzu? In banda ma kaddara, kaddara ce fa ni ta sa na aure ka. Kaddara ce, ina da samarika masu hali wanda ya kamata na rayu da su. Amma wai ni na biye wa soyayya, banziyar soyayya ta cuce ni.
Ai an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu.
Ina za ka?
Fita zan yi.
To ba ni kuɗin cefa ne sai ka fita.
In ce shi zan je nema.
Ban ga alama ba, kuma ba zan taɓa yadda ba. In kaga ka fita a cikin gidan nan ka bani kuɗin cefa ne, in babu mu zauna da ni da kai mu ji yunwa har mu mutu.
Ki bace min daga gani, kin san ba mutunci gare ni ba.
Na sani.
Ko?
Eh.
Shikenan. Ki bace min daga gani.
Ba zan matsa ba.
Ki matsa ba? Matsa ki matsa. Za ki wa zancen.